Najeriya dai na fama da durƙushewar masana'antu, lamarin da ke ƙara yawaitar marasa ayyukan yi. Wannan ta sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da yunƙurinta na farfaɗo da kamfanin sarrafa ƙarafa na Ajaokuta da ke jihar Kogi domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sai dai tuni shugaban jami'ar Baba Ahmad da ke jihar Kano, Farfesa Adamu Tanko, ya bayyana kokwantonsa dangane da yunƙurin farfaɗo da kamfanin, duba da yadda aka daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa.
Abin da ya sa abin aka kasa yi shine fasaha da aka ƙirƙiri wannan masana'anta da ita. An yi fasaha ne tun na 1980, wanda za ka ga yanzu duniya ta yi nisa da wannan fasaha da muke da shi. Duk wasu sababbin abubuwa da za a yi domin wannan masana'anta ta tashi, kusan sai an sake sabbi, kusan sabbi za a sake, domin an yi nisa. Domin in ka duba yadda kimiyya da fasaha ya ci gaba a cikin waɗannan shekaru, za ka ga ba ƙaramin koma baya ba ne mu koma ga wancan tsari da aka gina wancan masana'antu da wannan masana'anta da shi a wancan lokacin. To shi sa duk gwamnatin ta ce za ta yi, idan ta ga sai ta kusan yaye duka abin da take da shi a sake sabo, to sai mata nauyi.
Yayin da wasu daga cikin al'ummar ƙasar ke bayyana mabambantan ra'ayoyinsu a kan wannan al'amari.
Wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba, tunda a baya an ware kuɗaɗe maɗuɗai akan wannan program ɗin na gyara da za a yi don kawo ƙasa ci gaba. Gwamnatin baya ba a san inda ta tsaya ba, ba a san inda kuma aka kwana ba, ba a san inda za a tashi ba. Yanzu ga wata gwamnatin ta ƙara ware wasu kuɗi kuma tana alkawarin cewa za ta shiga. To abin da ya waccan gwamnatin shi ya wannan gwamnatin, tunda abu ne duk guda ɗaya ya haife su, duk jam'iyyarsu ɗaya, kuma ya ce zai ɗora ne daga inda shugaban ƙasar da ya sauka ya ɗora. To don haka wannan ba abu ne wanda zai yiwu ba.
Tun na yaro nake jin wannan bayanin cewa akwai kamfanin ƙarafa. To kuma duk kowace gwamnati in ta zo sai su dinga cewa za ta gyara, za ta gyara, wata ma ta zo ta ce a'a, ai sai da shi ma za ta yi. To in dai Allah ya yi cewa gyaran ya fito, gaskiya mu muna ba da goyon baya a gyara ɗin.
So insha Allah muna kyauta zaton wannan Ajaokuta ɗin za a yi shi kenan. Tunda daga dukkan alamu gwamnatin tarayya tana iya ƙoƙarin ta gaskiya wajen samar da abubuwa da za su taimaki ƙasa da matasa. Kuma kaga yin wannan zai taimaka wajen rage harkar bandits ɗin nan da ake fama da shi, harkar kidnapping ɗin nan, ana sace mutum a ce ya ba da kuɗin fansa da sauransu. So kaga duk wannan gaskiya zai taimaka saboda matasa su samu aikin yi.
Batun farfaɗo da kamfanin dai tamkar mace ce mai juna biyu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.